Ne don mu tunatar da 'yan uwanmu wani gagarumin alkhairi da ke tafe da mu, wani gagarumin al'amari mai matuƙar muhimmanci da yake gabanmu. Wannan alkhairi shine watan Ramadana, watan alkhairi, watan da Allah madaukakin sarki ya fifita shi akan sauran watanni, watan da Allah madaukakin sarki yake buɗe ƙofofin aljanna, watan da Allah madaukakin sarki yake rufe ƙofofin wuta, watan da Allah madaukakin sarki yake ɗaura shedanin aljanu. Ɗaya daga cikin malaman salaf, al-Imam Ibn al-Jawzi, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a cikin aljanna, yana cewa da za ka tambayi matattu ma'abota kabarruka, duk wani wanda kika san ya mutu, duk wani wanda kika san Allah ya ɗauki ran shi tun daga shekaru masu zuwa zuwa yau, da za ka je ka tada wani a kabari ka ce mishi ka yi wani buri, roƙi Allah wani abu wanda kake so ya yi maka, latamanna yawman min Ramadan, da ya yi burin Allah ya tada shi ya samu kwana ɗaya tilo a cikin watan Ramadan. Wannan wata da yake tafe yana da buƙatar tanaji, yana da buƙatar shiri, yana da buƙatar girmamawa da mutuntawa. Watan Ramadana baƙo ne a gare mu, shi kuma baƙo yana da haƙƙi. Mai haƙƙin baƙo gurin wanda ya baƙunta? Girmamawa. Malaman salaf magabata sun kasance suna ma Ramadana hidima na shekara guda ɗaya cur. Idan aka ce saura wata 6 Ramadan, to kullum suna ɗaga hannu suna addu'a suna cewa ya Allah ka raya mu, ka tsawaita rayuwarmu, kai mana arzikin ganin watan Ramadan. Sukan ce Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka tsawaita rayuwarmu ka kai mu watan Ramadan. Idan kuma Ramadanin ya zo, aka yi azumin, aka ƙare, tun daga farkon Ramadana za su shafa wata 6 suna addu'a suna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa musu ibadar da suka yi a watan Ramadana. Ya ku yan uwana musulmi, ina so kowa ta saurara ta ɗauki wata kalma ɗaya da zan gaya wa. Kun ga wannan juma'ar tamu ta yau ita ce juma'ar ƙarshe a wannan shekara, sai kuma bayan Ramadan. Daga wannan juma'a babu wata juma'a da za ta zagayo face cikin Ramadan. Wallahi tallahi billahi al'azim, a cikin musulmi akwai wanda da zai mutu yau da wuta ne. Wallahi a cikin musulmi akwai wanda yau in ya mutu da wuta ne. Amma idan Allah ya tsawaita rayuwarsa ya kai juma'a mai zuwa, idan juma'a mai zuwa ta zo ya mutu dan aljanna. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa a kullun duniya, a kullun cikin kwanakin Ramadana, Allah madaukakin sarki yana ‘yanta bayi daga shiga wuta zuwa aljanna. A wata ruwaya mutum 70,000. A wata ruwaya Allah yana ‘yantawa, zai ɗiba, zai kamfato daga irin kamfata na Allah mutanen da ‘yan wuta ne, amma da an ce yau Ramadana sun yi azumi, sun yi ibada, Allah madaukakin sarki zai anshi ibadarsu kuma zai kankare musu zunubansu.
Ya ku yan uwana musulmi, muna sa rai ranar Talata ko Laraba za a fara azumin watan Ramadan. Ana so a waɗannan 'yan kwanaki da suka rage da kwanakin da suka gabata, mutum ya gabatar da aikin alkhairi. Magabata suna kiran wannan wata da muke ciki, watan Sha'ban, da shahrul qurra, watan makaranta. Duk wani mahaddacin Qur'ani, to a wannan watan yake kakkaɓa tilawarsa, yake muraja Qur'ani shi, domin ya san akwai karan batta a cikin watan Ramadan. Wata ne da ake son karatun Alƙur'ani. Kuma wannan wata na Sha'ban wata ne na biyan bashi. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha tana cewa akan bi ni azumin watan Ramadan, ba na samu in biya sai a watan Sha'ban. Ma'ana, duk wacce ta san ana binta azumi a cikin, to ta tabbatar ta biya a wannan wata. In ko kika sake baki biya ba har Ramadan ya shiga ya wuce, to sai an ciki tare. Me tare da za a ciki? Za ki rama azumin da ake binki, sa'an nan kuma za ki ciyar da miskini. Wannan kuma shi ne mazhabin Malikiya. Duk da waɗansu malamai suna gani Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safari fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce kirama kowane lokaci, amma su Malikiya suka ce wajibi ne kirama kafin shekara ta zagayo. A wannan wata, yan uwa musulmi, ana son yawaita sadaka da yawaita kyauta. Mu wata irin al'umma ce wadda ta saba da abata, musamman kabilar Hausawa. Duk lokacin da aka zo ana maganar sadaka da taimako, to abinda hankalinmu yake kallo, to ina mai girma Dalhatu Sarki Tafi da shine babban ɗan siyasa, shine wanda ya minista, shine ya kaza, shine babban alhaji, ko kuma ina alhaji wane, ko ina mai martabawa ne, ko ina gwamnawa ne, wai su kaɗai suke neman aljanna a watan Ramadana. Baki san ke nan za ki neman aljanna ba da sana'arki ta sai da kuli-kuli, da sana'arki ta kitso, da sana'arki ta tela, da sana'arki ta manja, da sana'arki ta ƙunshi, za ki iya neman aljanna. Wata rana na wani abun ban mamaki a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A watan Ramadana nakan ina da wata ɗabi'a, nakan shiga masallacin Annabi sai in zauna a sahun gaba tun da la'asar sai an yi magariba, an yi isha, an yi tarawih. Wata rana ina sahun gaba, sai na ba alƙibla baya, ma'ana na yi bango yana jiki, bayana yana jikin bango, ina ganin masallacin baki ɗaya. Mun yi sallar la'asar, sai ga wani mutum, a zahiri talaka ne fitik, talaka fitik, rigar shi a yamutse, ya zo da buhu. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da an ce an yi la'asar, za su fara shimfiɗa wani abu da ake ce mai sufura, wata leda wanda za a yi buɗe baki a kai. Za a kawo lemu, a kawo haisa, a kawo madara, a kawo dabino, duk abin da ya aka ba da dama a shigo da shi masallaci za a kawo a aji. Wannan mutum sai na ga ya zo sahun gaba, yana bi layi layi, yana asan sadaka. Da ya zo sai ya tsaya, sai a ɗauki dabino a bashi, sai ya gaba, sai a ɗauko madara a bashi, sai ya gaba, sai a ɗauko haisa a bashi.
Duk abin da ake rabawa, masallaci ne mai tsawo, a haka yana cin kusan mutum 400 ko 500. Wannan farko kenan. Can ƙarshen masallaci zai ɗauka mutum 1000 sahu ɗaya. Su da haka sai ya zo ta gabana, ana ta bashi sadaka, ana ta bashi sadaka har ya kai ƙarshe. Da ya je ƙarshe sai ya kwana, ya biyo sahu na biyu, ana ta bayi sadaka, ana ta bayi sadaka, sahu na uku, har sai da ya cika buhu. Sai na ce, kai, wannan mutum ya cika handama, ina zai kai wannan abu? Bawan Allah, duk da mai azumi yana da buri, mai azumi yana da son kwaɗayi, duk abin da bai ci ba yana so sai ya rama, haka ne? Sai na ga abin ya yi yawa. Ni dai ina karatu in daga kai in kallai, har sai da ya cika buhu. Yana cika buhu ya saba a baya, da ƙyar ya fita masallacin. Can sai na ga ya dawo da wani sabon buhu, yana ta neman sadaka. Wannan karku ɗauka tatsuniya nake ba, wannan a gaba na haka. Sai na ji raina bai mun daɗi ba. Na ce ya kamata ɗan adam ya dinga haƙuri da kaɗan, ya kamata ɗan adam ya daina buri ya ta tara abubuwa. Wannan bawan Allah dai shi bai san ga zargin da nake mishi ba, shi yana ta abin da ke gaban shi. Sai da gab da magariba sai na ga kai, bari in fita in je in sake alwala, saboda in zo in yi magariba in yi isha'i, kada in matsu ƙila fitsari ko wani buƙata. Bari kafin magariba in je in biya buƙata ta in dawo. Allahu akbar. Ashe Allah yana so ya nuna min aya ne cikin ayoyinsa. Bayan na fito, duk wanda ya san masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kewaye ke da kewaye, toilet toilet, number 1, number 2 har number 12, A and B. To akwai toilet number 3, sai na fita, sai je na kama ruwa na dawo. Ina dawowa sai ne kicibir da wannan bawan Allah a ƙofar masallacin Annabi Muhammad. Kun san me na gani? Ina wannan buhu da ya ta yawo yana ta hansan sadaka, yana ta hansan sadaka. Da ya gama tattarowa a wajen masallacin sai ya buɗe sufura, ya buɗe shimfiɗa, sai ya jera, shi kuma zai yi sadaka ya ba al'umma musulmi. Ma'ana yana so ya ci da mai azumi, amma ba shi da kuɗi, bai da abin da zai siya, amma bari ya yi bara. Idan ya yi bara sai ya ciyar da masu azumi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, Allah zai ba shi ladan mai azumin ba tare da an rage ma mai azumin ladan komai ba. Da yawa yawan mutane ba sa gane wannan falalar, musamman ku mata. Zai wahala ka ga mace ta azumi 30, musamman wacce ba tsohuwa ba, ba karamar yarinya ba, in dai ta balaga za ka ga ko dai al'ada ya zo mata ko na makamancin haka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma ra'aytu naqisati aqlin wa dinin aqlama li dhi lubbin min kunna. Ban taba ganin waɗansu masu ƙarancin hankali da ƙarancin addini kamar mata ba. Wata sahabiya ce, me yasa aka ce muna da ƙarancin addini? Annabi ya ce mace tana ware wasu kwanaki, tana kwashe wasu kwanaki ba ta sallah. Haka ne? To yanzu Ramadana ya zo, ki yi ƙoƙari ki tanaji dabino tiya guda ki kai masallaci, ko ki kai ki raba a gidanku, musamman kunan cikin gari gidajenku ya bambanta da gidajenmu a Tudun Wada. Mu Tudun Wada kana wa akhawatu hali, daga kai sai matarka sai ƴaƴanka. Amma nan cikin gari kakan ga uwa da uba da kaka, in ma ana suna a gidan, ƴan gidan kawai in suka taru sun isa, kada kowa ma ya zo. Haka ne?
To a cikin gidanku kawai za ki neman aljanna. Ko kuma ki sai dai da fiyo wata, musamman yadda azumin nan akwai alama za a yi shi a cikin me yi ƙoƙari ki dinga siyan fiyo wata kina rabawa. So da yawa idan kika ciyar da mai azumi, sai ki samu ladan da ya fi ladan azumin ki yawa. Mai zan tambaye, za ki haɗa azuminki da azumin limamin masallacin nan? Za ki haɗa azumin wanda ya yi azumi tun safe yana shirga bacci har yamma da wanda ya yi azumi ya karanta Ƙur'ani izifi 10, ladansu zai zama ɗaya? Wanda ya karanta izifi 20, ladansu zai zama ɗaya? Ana ramma mai jan bakin tafsiri, ladanku zai zama ɗaya? Malamin da yake tafsiri, ladanku zai zama ɗaya? To ki yi ƙoƙari in kin yi azumi ki nemi wani bawan Allah salihi ki bashi. Shi sa ake so ki kai masallaci. Idan liman ya ci dabinanki, za a baki ladan azumin liman da sallar liman da tilawar liman da tsohon gaban liman, min ghairi an yunqasa min ajrihi shay'a, ba tare da kuma an rage liman ladan komai ba. Da haka wannan wata yana da buƙatar tanaji na alkhairi, na sadaka, kuma na yafiya. Babu wata a nan face ta saba ma Allah, ko akwai wanda ba ta saba ma Allah? To yanzu duk wanda za a tambaye ta tana da matsala da wata, wata tana da matsala da mijinta, wata da abokiyar zamanta, wata da 'ya'yanta, wata da makwabtanta, wata abokin aiki, wata ƙawarta, wata kaza, wata kaza, wata kaza. To ga watan gafara da rahama ya zo. Kina so Allah ya gafarta miki? To ke ma ki gafarta ma duk wanda ya miki ba daidai ba. Kina so Allah ya yafe miki? Ke ma ki yafe ma duk wanda ya miki ba daidai ba. A wannan wata ana son a raya shi da sallar tarawih. Da yawan musulmi, idan aka ce maka 1 ga watan Ramadana ya shigo, za ka ga an cika masallaci kamar me. Gobe ma haka, jibi ma haka. Idan masallaci ne yana da sahu 10 ne, ranar 1 ga wata in aka zo tarawih sai ya cika hagu. Haka ne? To da wahala a sati guda face na wajen nan kaga sun gudu. Da wahala a kwana 10 face na sahun ƙarshe ya gudu. Da wahala akwai 20 face kaga masallaci ya koma rabin masallaci. Haba ya fi yawan musulmi. Akwai hikimar da isa Allah ta'ala ya shar'anta ibadu a waɗansu watanni ya fifita wasu watanni. Yanzu wannan al'umma ta mu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'maru ummati, rayuwar wannan al'umma shekara 60 ne ko 70. Annabi ya ce yan kaɗan suke wuce 70. Yanzu a taron masallacin nan kaf da wahala ka samu wanda ya wuce shekara 70. Haka annabi ya ce in mu 100 ne, to 95 ko da bakwai ba mu kai 70 ba. Amma a wannan wata na Ramadana akwai wani dare ƙwaya ɗaya wanda Allah ya siffanta shi, ya kamanta shi da khairun min alfi shaharin, ya fi wata 1000. Kin san nawa ne wata 1000 kuwa? Shekara 84 takariban. To bari mu wani misali. Ga Malam Bello Jafar nan, ina sa rai yana hararan shekara 50 a duniya, hudud 50. To ku kaddara Malam Jafar shekarar shi 50 a duniya, ba kuma Malam Bello Jafar ba, duk koma waye, ki ɗauko duk wanda ya shekara 50 a duniya, ki buga rayuwar shi, za ki sha mamaki. Duk wanda ya shekara 50 a duniya, idan aka yi lissafin ibadar shi, aka yi lissafin shekarun shi, sai an kwashe shekara 25 a shekara 50. Kusan me kake yi? Bacci. Duk wanda ya shekara 50 a duniya, to.
To shekara 25 me yake yi? Bacci. A cikin 50 saura nawa? Saura 25. A cikin 25 da ya rage, shekara 7 ya ƙare ne a wanke-wanke da ɗaura tuwo da tuka tuwo da kwashe tuwo da rabawa. Shekara 7 gaba ɗaya a shekara 50 raba tuwo kika yi. Saura nawa? A cikin 25 an cire bakwai. A'a. A cikin 20 saura 18. A cikin shekara 18, shekara 3 sun kare ne a wanka da shafa hoda da shafa mai da goge faso. Shekara 3 sun kare a ciki. Saura nawa? 15. A cikin shekara 15, shekara 5 sun kare ne a hira da chatin da kallon talabijin, daɗin kowa, kwana 110, gidan baban gida, duka. Shekara 5 a shekarar ki 50 duk ta kare ne a kallo da kallace-kallace da sauraron labarai, dare 1001, wane ne wane ne, chatin Facebook sun kare a nan. Sauran shekara nawa? 10. A shekara 10, kusan shekara 4 ko 5 sun kare ne a zuwa makaranta sakandare, zuwa kasuwa, yinin biki, suna, da anan kika karar da su. Sauran shekara nawa? Sauran shekara 5 a cikin shekara 50. A cikin shekara 50 da kika yi a duniya gaba ɗaya abin da kika ba Allah ya wuce shekara 5. To a cikin shekara 5 ɗin nan, nan ne za a samu zuwa islamiyya, za a samu sallah, za a samu azumi, za a samu zikiri, za a samu, za a samu, za a samu. To a cikin shekara 5 ɗin da kika yi ma Allah, ibada nawa kika yi gulma a ciki? Kina sallah kina kallace-kallace. Sallah nawa kika yi hankalinki baya tare da ke? Kuna ganewa? Sallah nawa kika yi riya? Sallah nawa kika yi Allah ma bai karɓa ba? Isa Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Mutum yana ganin yayi ma Allah aiki, in aka je lahira aka yi keke da keke sai ka gan shi fankau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kiyama ta tsayu, za a kawo wani sikeli gingiringin. Sai sahabbai su ce, kai ya Allah, wanda sikelin me za a yi da shi? Sai Allah ce zan auna aikin wanda nake so ne a cikin bayina. Sai su ce duk girman wannan sikelin auna aiki za a yi? Sai Allah ce auna aiki za a yi. Sai mala'iku su ce subhanaka ma abadnaka haqqa ibadati. Sai su ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah, wallahi ba mu bauta maka yadda bai kamata mu bauta maka. Mala'iku, kun san waye mala'iku? La ya'suna Allah wa yaf'aluna yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Su fa sahabbai, wato mala'iku, suna ma Allah tasbihi ne safa da maraice, ba sa kakkautawa, ba sa saba ma Allah, ba sa musu da Allah. Amma wallahi idan suka ga sikelin auna aiki sai su ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah, ba mu bauta maka yadda ya kamata mu bauta maka. Shi yasa idan aka zo auna bayi, aikin bayi, za a ɗauko, za a zo da wani bawa, Allah ce duk aikin da ya yi min a ɗaura shi akan sikeli. Idan aka ɗaura sai a ga aikin fanko ba nauyi. Allah ya ce duk abin da ya yi a shekarun nan ba nauyi. Sai mala'iku su ce babu komai ya Allah, ka duba ka gani. Sai Allah ya ce a ɗauko shi, shi karan kanshi a ɗaura a sikeli. Da shi karan kanshi da duk aikin da ya yi ma Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in aka auna aikin bai zai kai janaha ba'udatin ba, bai kai fiffiken sauro nauyi ba a gaban Allah. Ya ke uwata, wallahi ki makanki kiyamun laili. Na rantse da Allah za ki raina kanki kika shiga kabari. Billahi alazimi, duk wanda ta shiga kabari za ta yi nadama, nadama da ba za ta ba ta da amfani. In za ki tsaya ki bauta ma Allah, wallahi ki bauta ma Allah. Kuma gidan duniyan nan wallahi gidan banza ne, shirme ne. Duk abin da ke gani a duniya ba naki ba ne, ba dai tsumma ba ne, ba naki ba ne. Duk inda ta shekara 10 ta zama tsumma. Ba dai abinci ba ne, kin ci kin kasiyar da shi. Ba dai gida ba ne. Yanzu nan garin nan na Zariya, nan unguwan nan Kwarbai, idan gida 100 ne a Kwarbai, 99 masu gidan sun mutu. Haka da gaba gaba. Duk wani gida da ka sani, babban gida, asalin wanda ya gina gidan ya mutu. Da haka gidan nashi ne? Ba nashi ba ne. Babu abin da zai tarar ya mora sai abin da ya gabatar aikin alkhairi. Shi yasa kuka ga al'ummomin da suka gabata ake tsawaita rayuwarsu. Al'ummar da suka gabata sai mutum ya kai shekara 100 bai balaga ba. Shekara 100 bai balaga ba. Sa'an na Nuhu shekara nawa suka yi? Shekara 1000 suka yi ba 50 suna wa'azi. To amma ki shekara ki kwata-kwata 60 zuwa 70, sai Allah ya tanadar miki mawasimul khairat, watan azumi a gafarta miki zunubi. Sa'annan wannan wata da yake tafi, baiwa Allah, wata ce na zikiri, wata ne na zikiri, ambatan Allah. Kina tuka tuwo kina subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. In mota gare ki kina tukawa, kina tuka mota kina ambatan Allah. In tela ce ke, kina dinki kina ambatan Allah. Irin yau ranar Juma'a, kiwaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin zikiri da za ku yawaita yin shine faɗin la ilaha illallah. Wata la Annabi Musa alaihi salatu wa tamu taslim ya ce, ya Allah, ina so ka koya mun wani zikiri, special zikiri, zikiri na musamman wanda babu wanda ya san shi, babu wanda ya iya shi sai ni, ya Allah. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, ka je ka yawaita cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce, a ya Allah, na ce ka bani special zikiri na musamman, kuma yanzu kana ce mun in je ina la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, ai duka bayinka kowa ma yana la ilaha illallah. Kuna ganewa? Kowa ma yana cewa mene? La ilaha illallah. Da haka shi yana neman a bashi zikiri ne na musamman. Nan take sai Allah madaukin sarki ya ce ma Annabi Musa, ku saurara ku ji. Allah ya ce, ya kai Musa, law anna samawati sab'a wal aradina sab'a fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illa Allah. Annabi ya ce, ya kai Annabi Musa, bari gaya maka. Da samman sama ta ɗaya, ta biyu zuwa ta bakwai, ƙasa ta ɗaya, ta biyu zuwa ta bakwai, duniya gaba ɗaya a ɗauko ta ɗaura ta a sikeli, a ɗauko kalmar la ilaha illallah a ɗaura ta a sikeli. Manzo Allah ya ce malat bihinna la ilaha illallah. La ilaha illallah nauyinta ya fi duniya gaba ɗaya. Da haka yake uwata musulma, ki yawaita ambatan Allah wannan wata na Ramadana. Idan kina da talabijin, kina da tashoshin tsiya, tashoshin kaiwa wuta, tashoshin da za su raba ki da Allah, wala ki botar da su. Gidajen rediyo da ake kiɗe-kiɗe da raye-raye, ki kauce musu, ki lizimci ambatan Allah. So da wannan kalma.